Ki gani fa, haba dan girma Allah Khadija.
Haba Hafsa, ki daina maganar asiri a maganar soyayya.
Ki dalla da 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 da.
Sai na kai, sai na ƙarasa. Ki yadda da Allah, ki daina kawo zancen asiri a lamarin soyayya. Shi so guda ɗaya ne, kuma so ya wuce duk inda kike tsammani. Lokacin da so yake shiga, ba a sani. Lokacin fitarsa, a nan ake shan fama.
Ki dalla dakata dakata. Na tsaya na saurare ki yanzu na gaji da jiran ki. Ba abin da kika sani a lamarin soyayya, don haka ki ja baki ki tsuke min a nan gurin, ba na buƙatar wata magana, kin gane?
Daga baya kenan.
Kin faɗa a jarrabawa, ba haka so yake ba. So ba ruwan shi da mulki, muƙami, daraja. Dan ga Khadija ta fi ki gaskiya, ta fi ki sanin abin da yake, ta fi ki sanin sirrin da yake cikin zuciyata.
Sha so ni dai wallahi na ga ta kaina.
Gaskiyan da Khadija take faɗa mu a baya, a wata.
Okay.
Ita gaskiya sunanta gaskiya, kuma ba a taɓa canza mata suna ba.
Barkanki da wannan lokaci ya kyakkyawa.
Barkanta da wannan lokaci ya kyakkyawa. Kai awa.
Kai kuma asuwa.
Ni kake tambaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Baby, wai wannan soyayya ta jawo.
Haka ga soyayya kan uwar. Sorry, madam. Sorry. Sorry, madam. Sorry, madam. Sorry, madam. Kai mai kuɗi!
Kai, ƙyanƙyantis! Yaka! Da Allah tafiya ta kama ni urgent.
Okay, sir.
Kuma zan yi ta da abokin aikinka Guduma.
Okay, sir.
Domin a can ma ina so i bani kulawa kuma ya zama bodyguard nawa. To a nan dalilin kiranka ina son ka sa ido akan Afnan, ka ba ta tsaro, ka ba ta kulawa, ka sa ido akan ta makaranta da duk inda za ta.
Okay, sir.
Wannan shine dalilin da na sa ka zo. Ina fata za ka mai da hankali akan aikinka, ka yi abin da ya dace.
Okay, sir. Na gode.
Thank you. Ka sa a wanke motar nan don Allah.
Okay, sir.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Ina kwana, My Lovely Dad?
Lafiya ƙalau, Afnan.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah. An yi haramin makaranta?
Insha Allah.
To akwai hanzari ba gudu ba. Akwai Guduma da yake kula da ke. Na canja miki shi, zai dawo bayana. Na haɗa ki da Ƙanƙandis. Shi ma ba ki da damuwa a kansa, zai yi abin da ya kamata.
My lovely dad, ni fa na fi jin daɗin aiki da Guduma fa.
To in ban da ke da abinki Afnan, tunda kika ga har na ɗauke Guduma zan tafiya da shi, ai abin babba ne. Tafiya ce ta kama ni zuwa outside country, amma shi ma Ƙanƙandis ɗin zai iya. Duk abin da Guduma yake shi ma zai iya, karki damu.
To shikenan, my lovely dad.
One in the thousand. Akwai 100,000 da na ajiye akan durowa.
Ki ɗauka saboda yanayi ko in za a sha chocolate, na san ba a son a ɓata lokaci a ATM ko? To ki ɗauka akan wardrobe tawa.
Insha Allahu Malam Nat, na gode sosai.
Kar ki damu, my happiness.
Kai, ya ne?
Yau fa mutum ya ta zo tare za mu je da kai.
Wa ni? A, ai ba wannan magana ina ni? A sai daga je kai kaɗai gaskiya.
Afnan mana.
Kai, kamar cin mutum zai taima ne kwanaki?
Haba, kwantar da hankalinka. Ai na riga na gama da ita.
Yaushe?
Ran nan da kake mun ƙaryar wai kana da jaraba, wai ni zaka ce wa kana da jaraba. To kana jin tsoro ka tafi na je na gama da ita. Ta ji kalamai masu zafi a baki.
To, haka aka yi?
Wallahi.
To shikenan ba matsala, in ta zo din sai mu je, kaga in ya so ni ma na ɗau wani kwatsin soyayya ko?
To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Wai me yake faruwa ne? Na kaman ba kya son zauna kusa da ke.
Ba na so. Wallahi haushinki nake ji. Ni wallahi kin ban mamaki. Dan Allah kawai ki fita a harka.
Me yake faruwa? Me na miki?
Ba ma ki sani ba?
Ni ban san me yake faruwa ba sai kin faɗa min da bakin ki.
Kin ban mamaki Afnan. Kawai saboda wancan yaron ya zo miki da wasu almajiran kalamansa sai ki wani gigice kina wani rawar kai. Wani ke kin faɗa sansa, ni wallahi kin ban mamaki, to don haka kawai ki rayuwarki.
Ƙawata, yanzu akan wani abin shi yasa kike ɓata rai kike fushi da ni? To ce miki aka yi son shi nake? Ba son shi nake ba. Ba na ƙaunarsa. Ɗan talaka matsiyata. Ke kin manta wace ce Afnan? Kin san me yasa ni ce ina son shi? Kawai sabida Khadija. Kin san ita malama ce, ustaziya ce, ta fara ce maka Allah ya ce wa ya ce wa kaza kaza. Shi yasa na amince, amma wallahi ba na ƙaunarsa. Ko kaɗan, ɗan talaka matsiyata, ni na fi ƙarfinsa fa.
Har na ji sanyi a raina. Wai da gaske kike?
Sosai ma, ko kin manta wace ce Afnan?
Ina tausaya masa, yayi ganganci wallahi. Dan tsalaka ku caki ban da rainin wayo, ya ma rasa suwa zai ce yana so wai sai ke.
Ni wallahi.
Mun yi sa'ansa ne, mun yi kala da tsaransa ne ma.
Ke ma dai kina yaudaran kanki ne da wannan kalaman. Ke kin san ni kuwa? Dan yana tunanin kin gane irin zai aure irin masu kuɗi, kin gane zai auren jari. Bai san kar nake kallon shi ba, matsiyaci. Me zan yi da shi? Ai ko mai gadin gidana ba zan ɗauke shi ba.
Gara. Let's back to our business.
Yanzu hankalinki ya kwanta? Yanzu akan wani ƙazami kike fushi da ni?
Wallahi face face. Dole in yi fushi na jikin kina ƙoƙarin zubar mana da mutunci.
Ke ma kin san mutuncin mu bai taɓa zubewa ba cikin makaranta. Ke ba ma cikin makarantar nan ba, ko ina.
Baby, baby, let's back our
Assalamu alaikum. Sallama irin ta addinin Musulunci, mai Afnan ɗita.
Kai? Me kace?
Na ce mai Afnan ɗita.
Maimaita in ji.
Na san kin ji ai ba sai na maimaita ba.
Banza, wawa, ƙazami, ɗan talaka matsiyata. Kai har zaka ce zan so ka? Ko kar ka yi alfahari da wannan ƙananan kalaman naka za su rinjaye ni in fara son ka. To ba fa son ka nake. Kuma sai na jefa ka a bala'in da baka isa ka fidda kanka ba. Kai bari ka ji, ba wanda na tsana kaf duniya in ba kai ba.
Da zan shiga mota ina tuƙawa ta kanka zan sai in take kan take banza saboda dan matsiyata ne. Kai ka san ni waye? Ka san ni wace ce, kuma sannan ka san waye mahaifina cikin garin nan. Ka ma fa rena min hankali. To bari in jin gaya maka. Ka fita daga sabgata. In ba haka ba ko zan ɗau mummunan mataki a kanka. Banzaye ƙazamai, ka duba kan da kake sawa. Duka aka haɗa takalmin da rigar nawa ne? Ba su wuce 25 ba. In ma sun kai. Kai kuma suwa?
To ni kuma me nawa? Ai da yana jin magana ta ma tuni ya kamata a ce ya fita daga harkar ki. Dan dai ba jin magana ta ne ba abin da ban gaya ba, amma bai ji ba. Da yana jin magana ta ba zai ƙara kula ki ba. Sai ka ce ke kaɗai ce mace, duk duniya akwai mata. Ya kamata a ce zaɓo wata ƙyale ki, amma ya ƙi. Shi yasa ya ja mana wannan cin mutuncin yanzu ma a ƙara maimaita.
To ka mishi wono. Ni ba sa asaba ce. Zan kashe shi in kashe banza. In take shi in wuce. Ba abin da ya isa ya dan matsiyata.
Guys, abin ya muku yawa. Matuƙar yawa ma kuwa. Ga ku banzaye, shashakai, wawaye, dolaye, garori. Ya kamata ku san me kuke yi zuwa yanzu. Ku gane su waye sa'anninku a cikin makarantar nan. Ku ku rasa wa za ku bi sai ɗaya daga cikin mu saboda rashin tunani da toshewar ƙwaƙwalwa.
Banzaye ƙazamai.
Ku kiyaye, ya tsaya daga nan. Taho mu tafi.
Da zan baka shawara, da na ce ka rabu da yarinyar nan, ka tsaya ka yi kawai abin da ya kawo ka makarantar nan. Gaskiya nake gaya ma, duk abin da suka faɗa kafin ka zo, na ji, shi sa na zuba ido in ga da ka zo me zai faru. Da za ka dakatatawa, da ka tsaya ka yi abin da ya kawo ka.
Kai ta da Allah. Tsaya, tsaya. Mai gida mun gode.
Ina ruwanka?
Tsaya, ba haka za a yi ba. Mai gida mun gode domin gaskiya ya gaya ma. A tuntun da kana bin shawara ta da baka saurari yarinyar nan ba. Ba irin masifin da ba gani ba, ya kamata ka ƙyale ta.
Let me tell you one thing, da Allah dakata ina zuwa. Afnan kai tewa ko kuma ni tewa, me ruwanka?
Kai taiwa, amma kai ɗan uwana ne su kuma dole in gaya ma gaskiya.
To ina ruwanka? To bana so, bana so, bana so, bana so.
Gaskiya ne, tsaya, kai, tsaya. Munir, Munir, Munir. Mai gida mun gode. Mun gode, Allah saka da Allah ya bar zumunci. Wannan abin da kai yayi daidai.
Shikenan.
Da yana jin magana ta ma tana ka fita faruwa.
Abokina, kai kake tare da shi, ya kamata dai in ma kwakwalwarsa ta tafi wani wajen, ka dawo da ita daidai. Kaga sai an jima.
Mun gode mai gida, mun gode. Abin da wannan gaya yake gaya ma gaskiya ne. Da a ce dan ma baka jin magana ta ne, da kana jin magana ta tana ka fita faru da kai ba. Tuntun nake gaya maka ƙyale yarinyar nan. Ka ƙyale yarinyar nan amma ka ba abin da ban gaya ba akan ta.
Allah gafara. Wai me yasa kake so ka ce za ka raba zuciyata da abin da ka san ba zan iya rabuwa da ita ba?
To ai dole sai ka rabu da ita saboda ba ta son ka. Duk masifu suna samun kala-kala akan yarinyar nan, ta nuna ba ta son ka. Ka nace maye ne kai, ka ƙyale ta harkar ta man dole ne. Ga mata nan da yawa a duniya, ya kamata ka ƙyale ta kai harkar ka.
Bari ka ji in gaya ma. Wallahi, wallahi na rantse da sarkin da ya aiko manzon Allah. Ko tun daga zuwa na duniya zuwa komawa ta Afnan za ta kai tana gaya min baƙaƙen maganganu, ta nemi wulaƙanci iri-iri. Wallahi ba zan daina san Afnan ba.
To, ai ko kana cikin masifa, bari na gaya ma gaskiya. Ka ƙyale ta, ni shawara nake baka.
Cikin masifa,
Ni abokinka ne, in kuwa ba kana cikin masifa.
cikin masifa.
Ba ta ƙauna ka ta nuna maka ba ta ƙauna ka ƙyale ta kawai ka harkar ka.
To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Makarantar ba kowa.
Wallahi, ni ma ba daɗewa zan yi ba.
So, da wuri haka?
Zan zo in wuce gida.
Ya kamata. Bara in ɗan yi waya. Ina zuwa.
Kin gama wayan kenan?
Na gama.
In kin gani nan, wallahi na gaji, zuwa zan yi in wuce gida.
Ko? Tun yanzu?
Ba iska ake yi.
Ina ga kawai mu wuce, ni ma ai ba abin da zan yi amma.
To sai mu wuce tare.
Amma kafin mu wuce mu biya shawarma. Kin san shawarma cafeteria na akwai daɗi.
Kai! Baki da wani abinci banda shawarma shawarma. Sai ga gidan baki a ƙiba.
Karko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Abokina, me kake a nan ne?
Ba komai.
Ko da yake ai na san dalilin da yasa ka zo na a ka zo ne saboda ku haɗu da wannan shashashan yaran ko? To bari na gaya ma gaskiya, ka fita daga harkar yarinyar nan. Idan baka fita daga harkar ta ba, wallahi ni za mu samu matsala da kai. Saboda na daɗe ina gaya ma, na daɗe ina gaya ma ka fita daga harkar yarinyar nan, ka fita daga harkar ta, amma ka ƙi. Ba irin cin mutunci da baka ja mana. Yau rigimar yau daban ta gobe daban. Irin cin mutunci da ta mana yana da yawa a kanka. Wanda ni in ba dan kai ba, ba yadda za wannan abin ya faru da ni. Kullum ina gaya ma ka fita daga harkar ta, ka fita daga harkar ta, amma ka ƙi. Eh, kai sai ka ci baka da zuciya. Sai ka ta ce autar mata.
Madubi na ne ba zan zargi kowa ba.
To kana da daman da za ka faɗi gaskiya don a samu a ceto rayuwarka.
Allah wai babu abin da na sani.
Tun da ka ce babu abin da ka sani, ka duba wannan hotuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla wai, mene ni kuma za a kashe ni? Mene kullum ina cikin makaranta yalla wai, mene?
To tun da ka ce babu abin da ka sani, shikenan mun sallame ka, ka tashi ka tafi.
Yalla wai, ina zan je? Ina zan je a kashe ni? Ina zan je a kashe ni yalla wai?
To shikenan ka zauna daga nan zuwa awa 12. Idan ka tuna abin da za ka gaya mana, sai ka gaya mana abin da za ka gaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ban da wauta da sakarci zaki ɗebo kafa ki dawo gida?
Yi haƙuri.
Ba ni zaki ba wa haƙuri ba, kanki zaki ba wa haƙuri. Kina semester ki na ƙarshe a jami'a zaki ɗebo kafa ki dawo gida ki ce wani zai ɓata ki, sai ka ce ƙaramar yarinya?
Yi haƙuri.
In ba hauka da tumasanci ba, me zai sa ki ɗebo kafa ki dawo? Ki gaya min ko a waya mana, ba sai mu nemi mafita ba?
Ni ma ban san abin zai dawo haka ba.
Akan lecturer ɗaya ya neme ki, sai ki kamo hanya ki da ki faɗi course ɗin nashi mana, zai hana ki sakamako ne?
Ba fa shi ɗaya ba ne, Hajiya.
Yanzu kan kin cuci kanki, kina ganin yadda da ƙyar muka shawo kan mahaifinki da ni da Aminu sa kafin ya amince?
Ki haƙuri, wallahi ni ma na yi nadamar dawowa na.
Baki nadama ba ma tukunna, sai kin amince ya aura miki wannan yaron, nan ne zaki yi nadama.
Zaliya, ki haƙuri, ki daina kuka akan maganganun mama.
Ne ba akan maganganun da mama ta nake kuka ba. Ina kuka ne akan yadda malaman jami'a duk suka lalace.
Anti Zaliya, ki haƙuri, insha Allah za ki koma makaranta nan ba da jimawa ba. Ki haƙuri, ki daina kuka, ki share hawayenki, zan yi magana da Abba.
Elboy, kaga wannan shine dalilin ta na barin makaranta.
Shit. Kin gane? It's very painful. A ce mace ta gama maintaining ɗin budurcinta wajen 4 years, amma kowane lokaci da wani ya zo ya afka mata.
Gaskiya wannan ma is more than painful. Ni farko da ta gaya mun na supporting ɗinta, amma daga baya barin makarantar nan gaskiya abun takaici, abun takaici, Elboy.
To yanzu me amfani wannan? Yanzu gashi na ya ɓata sunan shi kuma ya ɓata sunan makaranta.
Gaskiya ya ɓata sunan jami'an nan gaba ɗaya. Saboda ba kowane uba ne zai ji labarin nan kuma ya bar 'yarsa ta zo jami'a.
No, to ai akwai nagari, ba a taru aka zama ɗaya ba. Gaskiya.
Elboy, duk da haka kai ka san wannan ba ethics ɗin makaranta ba. Kai ka sani.
Gaskiya ya kamata gwamnati ta ƙirƙiri wata hukuma a ƙarƙashin Ministry of Higher Education wanda za su dinga kula da irin matsalolin 'ya'ya mata. Amma zan magana da dad ɗina sai mu ga yadda za a yi kawai.
Wow, gaskiya ai da ka taimaka sosai.
No problem.
Da ka kawar da irin matsalolin nan da ake samu.
Gaskiya.
Amma Elboy, yanzu ya ya kamata mu yi? Kaga fa daman gobe ne final exam ɗin ta fa. Na final semester gobe ne fa ya kamata a ce ta exam ɗinta na ƙarshe.
So wannan malamin bayan da muka iya da shi ba sai dai mu haɗa da addu'a kawai. Mu raka da addu'a kawai. Kin ga mu je kawai, wannan problem duk zai ƙare kai Shi ne, mu je kawai.
Tafi class kawai.
Malama Zaliya, ya muka ji da haƙuri?
Haƙuri kuma?
Haƙuri mana.
Ni da ba a yi min rashi ba, wani haƙuri za a bani?
Malama Zaliya, menene alaƙanki da Said?
Sa'id kuma?
Said Suleiman, wanda kuke karatu tare da shi a Kwami State University. Kin gane shi?
Gaskiya bani da wata alaƙa da shi, wani abu ne ya faru?
Ko za ki iya ba mu labari dangane da halayensa?
Ok, ya dai taɓa cewa yana so na. Kuma ya ce zai iya yin komai a kaina, amma ni ban bashi fuska ba.
Kina da labarin mutuwan Dr. Okasha?
Ya Allah, yanda Dr. Okasha ya hana ni gama makaranta, ya Allah ka hana shi kwanciyar kabari a cikin kabarinsa. Ya Allah ka hana shi rahamarka. Ya Allah ka haɗa shi da kunaman cikin kabari. Ba zan janye da yi wa Dabto mummunan addu'a ba har sai ran da na bar numfasawa a duniya.
Kina nufin ya cutar da ke kenan?
Shi ne sanadin bari na jami'a. Na zaɓi na mutu da na yi wasa da matanci na.
To Malama Zaliya, mun gode. Idan bincike ya sake dawo kanki, za mu dawo don ƙara bincike. Mun gode ko?
Ya Allah, ka saka min da zaluncin da Dakto ya yi mini.
Saɓanin hakan kuma a rayuwar tasa sai dai ya sabanta kallon.
Anti Zaliya, su waɗannan abokan karatunki ne?
A'a Abdallah, ba abokan karatu na ba ne.
To su waye ne su ɗin?
Ƙawata ce Ikilima ta zo ta da mijinta duba ni.
Anti Zaliya, kin san Allah ya haramta ƙarya domin kullum Abba yana gaya mana.
Tashi mu shiga ciki, Abdallah.
Shikenan, ba damuwa, kai kan tashi ka je. Zan neme ka. Je ka, zan neme ka yau.
Na gode.
Gani.
Abu, ni yanzu ban isa da gidana ba? Ban isa in sa doka a gidana ba sai kin min tawaye?
Haba malam, wannan wani irin lissafi ne? Ka ce yarinyar nan ta hakura da makarantar nan ta dawo gida, ta hakura da makaranta ta dawo gida, sannan auren ma dole zaka mata?
Na turo yaro su zo su daidaita, in sun daidaita kansu shikenan. Haƙƙi ne akan uba ya nema wa ɗiyarsa miji na gari.
Amma ba hakki ba ne uba ya tilasta wa diyarsa auren dole.
Aure na ce zan mata, su daidaita kansu, sun daidaita kansu shikenan.
Dududu saura mata semester ɗaya ne ya rage mata.
Wallahi tallahi ba za ta koma makaranta ba. Aure za mu mata, in mijin da ya aure ta ya ga dacewan ya mai da ita makaranta sai ya mai da ita, amma ba ni Alhaji Ibrahim Dinawa ba.
Ok, haka kace?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan.
A cikinsa ake iya gano matsayin shi.
Wannan irin abu ne, mutum da gidansa, ya ta ni makarantar ma damuna ne. Eh?
A so ne yaro matsayin amana shi yake sa har ai canjin ra'ayi makanta.
Saga.
Inda a so ne sai an yi mara uzuri kan a furta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne.
So ya ake ciki da binciken ne?
Sa, har yanzu na gama iya bincike na, ban samu wani mugun hali a game da Lawan ba. Sai dai bincike ya nuna motar da Habibu yake ja ba motarsa ba ce, motar haya ce.
Ka gano wane ne mamallakin motar?
Esa, na gano motar Alhaji Ibrahim Dinawa ne.
Wane ne kuma Alhaji Ibrahim Dinawa?
Sa, Alhaji Ibrahim Dinawa mashahurin ɗan kasuwa ne mai hannun jari a kamfani daban-daban.
A wani ɓangaren kasuwanci ya yi suna?
Sa, ya fara kasuwanci ne daga jiha zuwa jiha. A hakan ne ya yi ƙaurin suna har ya fara kasuwanci daga ƙasa zuwa ƙasa.
Kamar me da me yake sayarwa?
A bincike da ya nuna yana harkan waken suya da riɗi ne kuma da gyaɗa. Sa, Alhaji Matawalle shine babban amini na Alhaji Ibrahim Dinawa. To, Alhaji Matawalle sau biyu ana samun shi da safaran muggan ƙwayoyi. Sa, Musa wanda aka kashe na farko shine babban yaron Matawalle, domin shine ma wanda yake ba shi kaya ya sayar mashi.
Gaskiya ne, no smoke without fire.
Sa, Musa yana harkar magani.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi. Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa, rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
To ki haƙuri mana.
Ban cancanci haka ba.
Dama akwai wata manufar a ranki in dai har zaki fusata akan wannan maganar.
Hakan daidai ne. Tunda na zame miki tamkar kendir, ina ƙonewa domin haskaka rayuwarki.
Gashi kuma kana neman taimakon ta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai.
Yawwa.
Yadda ka ce haka za a yi. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Amma abin tambaya a nan shine, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu. Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
To yanzu ya matsayina yake da kai?
Ya muke kuwa badda na ci na more.